Da wannan ƙungiya, dama ita ƙungiya in kaji an ce an kafa ta, ai ba a kafa ƙungiya haka nan kawai, akwai dalili. Dalili kuwa shine nasara. Nasara ita ce a sama wa shi mutumin da ya ritaya daga aiki, wato ya zama ɗan fensho, a sama masa makoma kyakkyawa. Domin ya riga ya gama aikin gwamnati, yanzu kuma wata rayuwa zai shiga sabuwa wadda yana buƙatar ko ba komai ya samu wani jagoranci da zai dinga kula da al'amuransa. To wannan shine dalilin da yasa aka ce to bari a kafa wannan ƙungiya ta 'yan fensho. Kuma alhamdulillahi, tun da aka kafa ta ɗin nan, wanda suka jagoranci ƙungiyar nan sun yi bakin ƙoƙarinsu na wajen tabbatar da cewa ɗan fensho yana zaune lafiya. Ba na manta ne, kafin shigo wannan ƙungiya ana biyan fensho a nan jihar Kano, sakamakon gudunmawar da waɗannan shugabanni suka bayar. Ana biyan fensho 15, 17 zuwa 20, ba a wuce 20. Dan a lokacin nan mu a nan Kano, wato an tsara gidan hukumar fensho tana da kuɗi. Gwamnatin da ta zo ta wannan tsari ta tafi ta bar kuɗi, saboda haka akwai kuɗi wanda ake iya biyan fensho kafin ma a ce kuɗaɗen da ake sa ran su shigo gidan fensho su shigo. To kai ɗan fensho za a baka kuɗinka ka sa aljihunka, sannan an yi albashi kuma abin da aka ciro. Tunda mu a nan Kano ka san muna bin tsari ne na wato abin da Bature ke cewa contributory pension. To amma contributory pension ɗinmu mu a nan yana nan kuma ana operating ɗinsa a wani tsari da ake ce masa pay as you go system. Wato har yanzu muna nan kamar irin tsari na defined benefit. Shine wannan, shine abin da muke a Kano. Saboda haka ma'aikaci yana ba da contribution ɗinsa na kaso 8 daga cikin albashinsa. Gwamnati tana ba da kaso 17. Ita ma kaso 17 ɗin wanda aka ce ta ba da kaso 17 shine kaso 8 na ma'aikacin da yake ba da kaso 8 ɗinsa zuwa gidan fensho. Kaso 9 kuma ne kuma ɗan fenshon da shi kuma bai riski wannan tsarin na contributory ba. Saboda haka dole gwamnati ta ɗauki ɗawainiyar ci gaba biyan shi fensho tun da su ƙarewa suke yi. Daga nan kuma lokacin da aka zo da last person na ƙarshe, to gwamnati za ta koma kaso 8, ma'aikaci ba da kaso 8, su za a dinga tarawa ana ajiye masa, in ya gama aiki a biya shi haƙoƙinsa. A taƙaice fensho wato wani lada ne da ake baka kai ma'aikacin gwamnati. Ka yi aiki shekara 35 ka gama, ko kuma a'a ka kai daidai gwargwadon da doka ta ce idan ka aikaci wa'annan lokatai to kana da hakki na a baka fensho. To wannan fenshon, kuɗaɗen da ake baka duk wata a matsayin ka gama aikin ka lafiya, to su shine ake kiransa fensho. Shi ba za mu ce masa albashi ba, ba albashi ba ne, amma wato kamar wani sakamako ne na gudunmuwar da ka bayar a raye na wajen ci gaban ƙasarka da jiharka. To wannan idan ka yi shekara 35 kamar yadda doka ta ce, ko kuma a'a ƙasa da haka, ko kuma daidai gwargwadon abin da doka ta ce in ka kai adadin wayannan shekaru to a baka fensho, to shi ne ake baiwa wannan ma'aikaci da Allah ya albarkace shi da wayannan abubuwa. Ya zama wajibi a biya fensho, ya zama wajibi. Domin abin da ya sa ce maka ya zama wajibi, idan ka je ka duba constitution na Najeriya, wato tsarin mulki na ƙasarmu Najeriya, ka je ka duba shashi na 174 huɗu cikin baka, ai yayi maganar muhimmancin fensho. Kuma bayan muhimmancin da yake da shi ma ya ce ko haraji kar a yi masa, ko haraji ba a yi, saboda kai ma'aikacin gwamnati ka yi aikin ka, lokacin da kake aiki kana biyan haraji, to yanzu kuma ka ajiye aiki, to wannan kuɗin tausayi da aka baka, gwamnati sai ta tausaya maka ta ce to ko haraji ma kar a yi wa wannan kuɗi naka, a ci gaba da baka shi har tsawon rayuwarka. Wato tsari ne aka zo da shi da can kafin a shigo da wannan tsari na contributory pension wanda aka fara yin sa wato cikin hijira ta 2004. Da can ana tsari ne da ake kira defined benefit, ba contributory ba ne. Defined benefit, ita gwamnati ita ke ɗaukan kwacokan ɗawainiyar biyan haƙƙin ma'aikaci, ta baka gratuity, ta ci gaba da baka fensho har tsawon rayuwarka. To daga baya gwamnati ta zauna ta yi tunani, nauyi yana mata yawa, matsaloli suna faruwa, ana kafa saboda an ɗauki kuɗin fensho kuɗin gwamnati, wato kamar kuɗi ne na ba mai shi. In an kawo kuɗin, abin da aka dama shi ake, aka saka 'yan fensho a cikin matsaloli ga su nan kala-kala. To gwamnati ta zauna ta yi tunani. Ba na manta lokacin shugaba Obasanjo yana shugaban ƙasa, sai aka aro wannan tsari na contributory kan cewa shi ma'aikaci ya tara wa kansa fenshansa da kansa kafin ya bar aiki. To wannan shine ake kira contributory. To amma mu a nan Kano da aka yi, Mun yadda mun karɓi wannan tsari na contributory ɗin a nan Kano. Ma'aikaci na ba da gudunmawa, amma sai muka koma wancan tsari ne kuma na defined benefit. In ka bar aikinka, za a yi lissafin kuɗinka na iya shekarun da ka yi, a biya ka hakkinka. Sannan kuma a ɗora ka kan monthly pension, ka ci gaba da karɓar pension ka a tsawon rayuwarka. Saɓanin irin wancan na contributory ɗin wanda waɗansu kamfaninnika ne suke ɗaukan ɗawainiyar kuma gudanar maka da pension naka da biyan ka da kuma tara maka pension. Saboda ita gwamnati ta ɗauki hannunta kwacokam daga kan harkar pension a ƙasar nan. Shine sai ta aka ɗebo kamfaninnika wanda ake kiransu pension administrators. Suna nan an kakkafa su da yawa. To saboda haka kai ma'aikaci za a zo a tallata maka wannan kamfani wanda ka ga ya maka, ya kwanta maka a rai, sai ka ce to duk kuɗinka da aka yanka a dinga kai wa wannan kamfani. Shi kuma wannan kamfani yana da abin da ake kira pension custodian, wanda wato zai riƙe maka, zai tara wannan kuɗi. Shi wannan yana processing ɗin kuɗinka ne, wancan kuma shi yake tara kuɗi. Saboda haka in aka haɗa kuɗinka sai a kai, idan Allah ya sa ka kai adadin lokacin da za ka bar aiki, to shi kenan duk wani process na kuɗinka ta hannun shi administrator ɗinka za ka bi. Shi za ka rubutawa da ka yi ritaya kana buƙatar kuɗinka, shi kuma zai processing ya gaya kuma pension custodian ɗin nan kan cewa a sako maka kuɗinka. Kamar tsari na trade union, yanzu idan ka duba a trade union akwai wani ɓangare da yake cewa shiga ƙungiya wato bai zama dole ba, ka gane ko? To amma ga ɗan fensho, in dai za ka zauna ka ce za ka yi ƙungiya, za ka zauna kai a matsayin kai kanka kawai ba ka da wani jagoranci, to akwai matsala harkar. Saboda haka ya zama wajibi idan wa'ancan ƙungiyoyin kamar wanda suke 'yan public sector da private sectors, in an ce musu su shiga ƙungiya bai zama wajibi ba, dama aiki kake. To amma ga mutumin da ya bar aikin gwamnati, a ce kuma ba ka da wata madafa, ka zauna kuma kai a kan kanka za ka zauna, to gaskiya akwai matsala. Saboda haka ya zama wajibi, shi yasa mu a dokar mu ta ƙungiya ma, constitution ɗinmu na ƙungiyar 'yan fensho, cewa aka yi automatic membership ne, ba applying ake ba, ba rubuta ka ce ina son shiga ba. A'a, da sunanka ya fito akan payroll na fensho, to ka zama ɗan fensho kuma ka zama ɗan ƙungiya. Wannan shine tsarinmu. To akwai abubuwa da yawa. Na farko dai muna sa ido mu tabbatar da kan cewa ana biyan su pension su yadda ya kamata a lokacin kuma da ya kamata. Shine priority na farko. To bayan wannan, duk wata matsala da ɗan fensho zai samu dangane da process na biyansa kuɗinsa, ko ya Allah an samu matsala, an biya fensho na wata shi bai ga nashi ba, ba inda zai dosa sai ƙungiya. In ya zo mu kuma za mu tsaya mu tabbatar da cewa meye dalili. In an gano dalilin, to ƙungiya za ta tsaya maka lalle sai an biya ka kuɗinka. Wannan kuma muna yi ne tsakaninmu saboda mun samu kyakkyawan alaƙa da hukumar fensho da muke mu'amala tare da su. To harka in aka ce maka ta jama'a ce, musamman kuma ƙungiya, ai ba za a rasa ƙalubale ba. Ƙalubalen nan, wato babban ƙalubale dai shine wato rashin bin doka. A nan Kano muna da dokar gidan fensho wadda ta fara aiki 2006, wanda ake kiranta Kano State Pension and Gratuity Law 2006, wanda ta fara aiki a 1 ga watan January 2007. Dokan nan ta tsaya an tace ta, ta yi bayanai kala-kala da yanda za a biya ka pension ka, da yanda za ka mai dokoki, duk abin da ake yi na a tabbatar da ɗan fensho ya rayu, ya samu kyakkyawar rayuwa bayan ya gama aiki, babu abin da ba a yi ba, an yi. To amma gwamnatin da ta yi wannan dokar, ita ma gwamnati ce ta siyasa. Su suka yi dokar. Bayan sun yi dokar nan sun gama, kuma alhamdulillahi sun yi rawar gani, sun taka rawa. Ina tabbatar maka da cewa duk Najeriya babu inda ake da dokar da ɗan fensho aka ce kai mai tanadin rayuwa irin dokar mutanen Kano. Duk Najeriya babu. To amma abin takaici, idan aka ce za a taka doka, to akwai matsala.
Wancan gwamnatin da suka yi dokar nan sun bi ta sau da ƙafa. Wannan ya sa aka samar da kuɗi isassu a gidan fensho, har aka koma, na gaya maka, ana biyan fensho 17, 18, in an daɗe aka yi 20 ga wata. Kai, an biya 10 ga wata ma fensho a wancan lokaci a jihar Kano. To amma idan aka zo aka ce an taka doka, taka dokar nan shine rashin shigowar kuɗi. In dai za a riƙe kuɗi a ce kuɗi ba za su shigo ba, to akwai matsala. To wannan shine abin da ya faru. Dan fenshon jihar Kano a wancan lokaci ya ɗan tsinci kansa a cikin matsaloli. Matsalolin nan wanda ta haifar, ba ma kana tunanin a biya ka ko kuma a baka fenshon ne ran 30 ga wata ba, amma wuce wannan, wannan ya zama tarihi, sai an shiga wani wata. To aka zo kuma biyan gratuity ma ya tsaya cik, ba a biyan gratuity. Ba na mantawa sai da aka biyo bashin kuɗi na masu ritaya a jan jihar sama da biliyan 43 daga hijira ta 2016, lokacin da aka fara shiga matsala, zuwa yanzu inda nake maka zance. To alhamdulillahi, wannan gwamnati mai albarka ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, alhamdulillah, muna jinjina a gare shi, muna ƙara godiya a gare shi. Ya zo ya yi kamfen, lokacin kamfen da sukan cewa in Allah ya yarda zai share 'yan fensho hawaye a Kano. To alhamdulillah, ya zo kuma mun ga rawar da ya taka. Na farko dai gutsurar fenshon mu da ake yi na wata-wata, wanda aka yi wajen wata 31 ana yi ga 'yan local government mu, kuma ga ma'aikatan jiha kuma an kai wata 28 su ma ana taɓa musu fensho. Abba Kabir Yusuf ya zo ya dakatar da wannan. Alhamdulillah, tun da ya hau kan mulkin nan zuwa inda muke hira nan da kai, fensho 100% ake biya kowa a jihar Kano. To daga cikin wancan kuɗi kuma da ake bi na gratuity, alhamdulillah, ya yi hoɓɓasa kwana-kwanan nan ya saki kuɗi biliyan 6, wanda shi ma kwamitin gidan fensho sun zauna sun yi biyace-biyacen gratuity da haƙoƙi na mutane da suka bari, wanda an rage nauyi da biliyan 6. So kaga cikin biliyan 43 an rage biliyan 6, har yanzu akwai wajen kusan biliyan 30 da wani abu ko da bakwai ko da shida da wani abu a ƙasa. To ka san shi abu idan baka cikin tsari, in baka cikin system ɗin, duk abin da za a faɗa maka watakila sai ka kalle shi a baibai. Wancan karo ma da ake zargin an taɓa kuɗin 'yan fensho, ai ba ɗaukan kuɗin aka yi aka je aka kashe su ba, ko kuma aka yi diverting, aka yi wasu abubuwa. Dama dokar gidan fensho ta ce idan akwai rarar kuɗi, maimakon a yi ta barin su a bankuna suna taruwa, dokar ta ce shikenan, a'a, a ɗauki wannan kuɗi a investing. Idan aka yi investment, to investment kuma ka san yadda yake, ana yin long term investment, akwai kuma short term investment. To mu a nan Kano sai aka yi abin da ake kira long term ɗin. Long term ɗin shine gina gidaje. Idan aka ce an gina gidaje kuwa, to kaga daga neman filin zuwa wajen fara gini, kammala ginin, sa su a kasuwa a sai da su, har a ce kuma ana buƙatar riba. To in ka dubi lokacin, gwamnati ma za ta iya wucewa ba a gama wannan tsari ba. In kuma ba an yi sa'a kan cewa a'a, gwamnatin ta gaji wannan gwamnati tana da sha'awar abun ba, to daga nan kaga an shiga wani tsari ko daban. To alhamdulillahi, ai an yi wannan abin in good faith. An yi ne domin a sarrafa kuɗin gidan fensho ɗin domin gidan ya samu riba, a samu riba. To shine waɗansu suke kallon abin a baibai kan cewa an ɗauki kuɗin gidan fensho an taɓa gidan fensho. Amma wannan gidajen da kake gani, wanda gashi a cikinsa muke hira, su ne irin gidajen da aka gina da irin wannan kuɗaɗe. Kuma ina so in ja hankalin masu saurare su gani, ba fa wai duk gidajen nan gaba ɗaya kuɗin 'yan fensho ba ne. A'a, a cikin kuɗin da aka kashe ma fa 10%, kaso 10% shine kuɗin 'yan fensho a ciki. Wanda alhamdulillah bayan an gama duk an yi abin da za a yi, yanzu ina tabbatar maka da cewa muna da gidaje guda 324 a rukunin waɗannan gidaje da aka gina a garuruwa guda uku. Akwai Bandirawo, an gina gidaje a nan, an ba mu gidaje guda 160 da wani abu a nan. Akwai Kwankwasiya nan, shi ma an ba mu gidaje 38. Sai nan kuma Amana inda muke hirar da kai, nan ma muna da gidaje guda 120 da wani abu ko da biyu ne, wanda su ne in ka haɗa jimlar su zai baka gidaje 324. So kaga To wannan gidaje yanzu nan watakila kafin Mu fara wannan hira da kai, kana jin an ce hukumar fensho za ta zo duba wannan gidaje.
Me kuke da su?
A yanzu haka ma suna gab da shigowa wuraren nan. Saboda haka za su zo su duba wannan gidaje su gani, kuma na tabbatar za a in suka gama bincikensu suka gane me ya kamata za su zauna kuma a matsayinsu na hukuma su yi tunanin me za a yi. A'a, sai da gidajen nan za a yi, kuɗaɗen da aka samu wajen sai da gidajen a ci gaba da biyan haƙƙin mutane kuɗaɗensu. Wannan shi ne. Manta gab da gwamnatin Ganduje za ta tafi, an yi kwamiti wanda kwamitin nan ya zauna aka sake duba yadda aka raba gidajen a da. Gidajen nan kwamitin nan ya zauna ya duba. Bayan ya duba kuma daga nan ina jin EFCC ma sai ta shigo cikin harkar nan. Bayan sun shigo suka tsaya aka yi rabon da ya dace. Shine EFCC aka ba ta rahoto ga yadda aka yi wannan rabe-raben gidaje. To alhamdulillahi suka ɗauki wannan rahoto suka je kotu, kotu ta tabbatar da wannan rabon. Kaga yanzu tsakanin rigima ko wani abu babu. Duk lokacin da aka zo aka ce ina kuɗaɗen 'yan fensho da aka taɓa, gidaje ne ga su nan an bayar. Kuma ina tabbatar maka cewa gidajen nan guda 322 takaddunsu na mallaka suna nan a hukumar fensho an ba da su. Mu a ƙungiyance akwai nasara. Nasara ta farko, yanzu gashi mun dawo ana biyan fensho 100% a Kano. Kaga babban nasara ce. Na biyu, mun zo mun samu da idan za a tantance 'yan fensho, wato ana shan wahala. Kullum ka zo ka wuni a layi, wani ya faɗi ya mutu, wani ya faɗi ga yunwa, ga ƙishirwa, ga me. To amma a shigowar mu mun tsara tsari, yanzu muna bin 'yan fensho garinsu, a can suke taruwa, mu je mu a tantance su a can. To wannan ma mun ga an wuce wannan stage ɗin, saboda kullum muna tafiya ne da yanayi na duniya. Ko da wayarka ka ɗauka yanzu, in ka san yadda kana da irin Android nan da sauransu, za ka iya tantance kanka ba wai tare da sai ka kwashi takardunka kana yawo da su, waƴansu zube, waƴansu ruwa ya jiƙa, ga su nan dai irin wannan. Duk yanzu an wuce wannan tsarin. Alhamdulillah mun yi abubuwa wanda mu abin alfahari ne. Yanzu ɗan fensho bayi da matsalar wajen tantancewa. In kuma baka da waya, je ka cafe. In baka da cafe, mu a gidan nan kan nan gidan da muke hira da kai, muna da gadgets mu gaba ɗaya na tantance 'yan fensho. Hatta masu federal share nan suke zuwa muke musu. Waƴansu zo nan, waƴansu je hukumar PTAD, waƴansu kuma su tafi cafe su. Amma duk wanda ya zo nan muna da ofis mun tanaje shi, akwai gadgets mu gaba ɗaya duk mun saya. PTAD ta kira mu, mun je mun zauna, mun yi workshop akan yadda ake tantance 'yan fenshon ta. Alhamdulillah mun zo kuma mun sai gadgets ɗin mun zuba a ofis. Duk wanda ya zo nan da takardunsa, kawai pension number za ka zo mana ita. Ka zo pension number ɗinka ta federal kana ba mu ita muka saka a system ɗinmu, shikenan sunanka zai fito, a yi maka processing, a tantance ka, shikenan ka tashi ka tafiyarka. Kuma a nan take ma za ka ji alert a wayarka kan cewa yes, an tantance ka, za ka ci gaba da karɓar pension. Saƙona na ƙarshe shine kira zan yi ga ita gwamnati, don Allah da Annabi, abin duk da ake mana mun gode, muna kuma ƙara godiya, muna ƙara godiya. Amma muna kira da gwamnati a bi doka da oda, doka da oda na gidan na hukumar pension nan. Wannan law ɗin na gidan pension ya kamata a bi shi sau da ƙafa. Wannan shine kiran zan yi da gwamnati. Sannan kuma kira ga 'yan uwana 'yan pension a ci gaba da haƙuri, domin rayuwar nan ta yanzu ba ma wai ga gwamnati ba, hatta kai kanka sai ka yi haƙuri da kanka. Ballantana gwamnati wanda sai ta yi sourcing kuɗi sannan za ta zo ta baka. Idan ba ta da kuɗin, kai kuma baka san ba ta da kuɗi ba, sai kai ta faman surutu, kai ta faman surutu. Ita gwamnati ba za ta zo ce maka ba ta da kuɗi ba. To shi yasa mu kuma a ƙungiyance muke kira da su su yi haƙuri. Duk abin da aka ce ya yi farko zai yi ƙarshe. Kuma wannan gwamnati da muke tare da ita gwamnati ce mai cika alƙawari, domin ta yi alƙawari mun gani, ta cika mun gani. Wannan ɗin ma alƙawuran da ake sa ran za su yi shi ma suna nan. In Allah da mun ji labarin an biya ma'aikata, to mu ma 'yan fensho za mu sare daga cikin wannan harka. Wannan shine kiran zan yi su.